An gudanar da shagali da biki na yaye sababbin ɗalibai na hafsoshi wanda aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin jihar Agadez. Wannan shine karo na 18 da ake horar da jami'ai ko kuma hafsoshi cikin wannan makaranta ta horar da ɗalibai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a wannan makaranta wadda take cikin jihar Agadez. Jami'an tsaro kimanin 219 ne aka yaye a wannan karo, wanda daga ciki akwai guda takwas wanda suka fito daga cikin ƙasashen ƙawaye, wanda akwai 'yan Cameroon, akwai 'yan Chad, akwai 'yan Burkina Faso, akwai 'yan Mali, wanda suka ɗauki tsawon horo na wata 5 a cikin ƙasar a ƙarƙashin masu horarwa wanda suka kula da su tsawon wannan lokaci. Magabata da shugabanni sun gudanar da jawabi wajen gabatar da wannan sababbin ɗaliban a gaban tutar ƙasa kamar yadda aka saba. Wanda duk lokacin da aka horar da ɗalibai kafin rarraba su wajen aiki, jami'an tsaro manya-manya, musamman ma wanda suka kula da su wajen ɗaukar horo, suna gudanar da jawabi ga 'yan ƙasa da su kansu jami'an tsaron. Inda a wannan karan ma mai magana da yawun jami'an tsaron wanda yake kula da wannan gidan horo na jami'an tsaro ya gudanar da jawabi kan cewa bayan ɗaukar lokaci da kuka yi, kun samu juyi, wato kun ratso cikin sansannai da dama kafin zuwa wannan lokaci, kuma kun ɗauki tsawon lokaci kuna gudanar da horo a wannan wuri. Haka zalika kun samu horo da abubuwa daban-daban a wannan yanki. Kuma abu mahimmanci shine ku gwada kan cewa abin da kuka samu a wannan wuri abu ne wanda zai amfani ƙasa, ku kanku zai amfane ku. Baya da haka, General de Brigade Sallau Barmo shi ma ya gudanar da nashi jawabin, inda ya godiya da fatan nasara ga su sababbin matasan ɗaliban wannan. Ya jinjina musu akan yadda ya ga sun samu horo na musamman. Baya da haka kuma ya ƙara jan hankalinsu akan a kula, aikin soja aiki ne da amana da biyayya. Baya da haka kuma su kasance masu bin doka da oda a duk inda suke. Su kasance masu kwatanta gaskiya a duk lokacin da suka tsinci kansu. Su yi duk abin da za su yi domin su ga sun gina ƙasa, kamar yadda General de Brigade Sallau Barmo ya bayyana ga manema labarai. Babban abin farin ciki da su jami'an tsaron wannan yawancinsu matasa ne, kuma za a rarraba su a duk inda ya kamata a rarraba su a cikin ƙasa. General de Brigade Sallau Barmo ya ci gaba da cewa abu mai mahimmanci shine a girmama wannan tutar, wato tuta mai ɗauke da launi guda uku, orange, blanche et vert. Wannan tuta ce wadda ya kamata a duk inda kuke kusan martabarta kuma ku kasance masu biyayya ga ita wannan tutar. Da inda kuke kusan kuna aiki ne a ƙarƙashin ita wannan tuta, wato tutar ƙasar mu mai tarin albarka. Kamar yadda kuka ɗauki horo, yana da kyau ku gudanar a aikace yadda kuka ɗauka a karance a aikace tsawon lokaci. To wannan lokaci ne da za ku nuna irin fasahohi da baiwar da kuka ɗauka a wajen masu horar da ku. Matuƙar kuka kasance a wajen masu taka tsantsan da kula da abubuwan da aka koyar da ku, ba shakka za ku kai babban matakin da za a yi alfahari da ku a cikin faɗin ƙasa baki ɗaya. Wannan shine kaɗan daga cikin jawabin da General de Brigade Sallau Barmo ya gabatar a wajen yaye wannan sababbin ɗaliban. Bayan gabatar da su da aka yi a gaban tuta, gwamnan jihar Agadez shi kanshi ya ziyarci wajen, haka zalika mai martaba Sultan Dayyib shi ma ya ziyarci wajen. Baya da haka kuma akwai dubbannai daga cikin iyaye na su jami'an tsaron da ma al'ummar gari daban-daban sun halarci wajen domin gani ma idon su yanda 'ya'yansu da ƙannansu suka samu horo na musamman, kuma da yi musu fatan alkhairi da fatan Allah ya kai su duk inda zai kai su wajen gudanar da aiki domin ɗaga martaba. A ɓangare ɗaya kuma, ministocin harkokin wajen ƙasashen AES a ranar yau Juma'a sun gana da diaspora, wato 'yan zama na wata ƙasa wanda suke zaune a cikin ƙasar Rasha, a ranar yau Juma'a domin tattaunawa da su akan batutuwan da suka shafi zamantakewar su a cikin ƙasar ta Rasha a birnin Moscow. A wata ziyara aiki da ministocin guda uku suka kai domin gudanar da wani gagarumin taro wanda ake yi a halin yanzu a birnin Moscow, jami'an tsaro ko kuma jami'ai na ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da Burkina Faso sun samu tarba ko kuma sun samu ziyartar ministoci na harkokin waje a birnin Moscow domin zantawa akan abubuwan da ya shafi zamantakewar su a cikin ƙasar ta Rasha. Wanda an zanta ne domin a ga aji daga bakin su yanda suke fuskantar zama a cikin ƙasar ta Rasha. Yawancin ɗaliban da yawancin diaspora inda aka zanta da su sun haɗa da matasa ma'aikata na cikin ƙasar Rasha da ɗalibai da kuma wasu wanda suke zaune a cikin ƙasar ta Rasha domin gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum a birnin Moscow. An yi hakan ne ba don komai ba domin a tattauna, wato a yi masanyar yawu, a ji irin matsatsalun da ake fuskanta da kuma irin ƙalubalen da ake fuskanta a wannan ƙasa ta Rasha. Wanda yawanci wanda suka halarci taron sun bayyana farin cikin su da jin daɗin su yanda ministocin suka nuna kula a kansu, har ma suka gayyace su domin su ji irin matsantsalin da suke fuskanta, idan da damar a yi musu magani to a magance musu ita.
Sun bayyana cewa dai babu wasu matsantsalu wanda suke fuskanta a halin yanzu a cikin ƙasar wannan, sai dai suna fata gwamnatin ƙasashen na AES su ƙara ƙarfafa dangantaka ta alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasashen su. Wannan shine fatan da suke yi kuma suke fatan a cimma a cikin ƙanƙanin lokaci, domin hakan zai ƙara ba su martaba da kima wajen 'yan ƙasar Rasha da ma al'ummar da suke zaune a cikin ƙasar a wannan lokaci. Har izuwa yanzu dai ana gudanar da shi wannan taron a birnin Rasha, ba a fitar da wani sakamako ba wanda ya shafi ƙasashen na AES kamar yadda ake tsammani, amma a kowane lokaci ana iya jin sanarwa daga bakin jami'an.